Na ƙasa su ma duka muna nan tare da su. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Akwai ciyaman na wato Jega Local Government, ana gaya min cewa shi ma ya shigo, Alhaji Shehu SK, mu ne maka barka da zuwa, da kansilolinsa gaba ɗaya, council gaba ɗaya na local government ɗin nan ta Jega sun dafo masa baya su 11. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. A kada ku manta, wannan walima ce ta ƙasa wadda ango, mai girma ango Anas Buhari Ɗan Maje, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake shi ya suɗaɗa, wani ya gani wani bai gani ba, wato ya ɗauke amarya. Allah Ubangiji ya ba su zama lafiya. Sannan akwai uban amarya, ƙirjin biki, Alhaji Aliyu waton Ɗangawo, wanda aka yi sani da Baban Gida Ɗangawo, kuma mataimakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina, yana nan zaune a cikin wannan hilin tare da tawagarsa shi ma. Sannan akwai waton mahaifin angon shi kansa, an gane ko, Malam Buhari Marafa, yana nan zaune tun ɗazu, shi ma da shi ake yi. Saboda haka yan uwa, kada in bata mana lokaci, akwai malamin da zai ci gaba da wannan wa'azi insha Allahu tare da Alaramma Yusuf Abubakar Suru, shine Khalid Usman Khalid Jos insha Allahu. Alaramma Yusuf Abubakar Suru, sai ka zo ka ja masa karatu. A ina sanar da mu cewa kuma akwai SA na mai girma gwamna akan harkokin addinin Musulunci. Na san tun ɗazu na ga shigowarsa, shi ma mu ne masa barka da zuwa. An ce fa mana sakatare shi ma na ainihin harkokin addinin Musulunci, Malam Muhammad Madu, shi ma yana nan, don haka shi ma mune masa barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، فيا 'yan uwa musulmi na cikin garin Jega, headquarter ƙaramar hukumar Jega, jihar Kebbi, tarayyar Nigeria. Sauran 'yan uwa da muka taho daga wurare daban-daban nesa da kusa, Allah cikin nufin shi da ikon shi ya ƙaddari haɗuwanmu a wannan dare, ranar Juma'a, daren Asabar, wacce ta kasance 8 ga watan 8. Watan 8 a jerin watannin Allah guda 12, watannin da Allah ya rattabo su tun ran da ya halicci sammai da ƙasai. Na farkonsu Muharram, na ƙarshe Zulhajji. Watan 8 shine watan Sha'aban, watan da Allah ya sanya tsakanin watanni masu albarka guda biyu. Kafin shi akwai ɗaya daga cikin watannin Allah masu alfarma, ashhurul hurum guda hudun nan, wato watan Rajab ɗaya ne daga cikinsu. A bayan shi kuma ga wata mai albarka, watan Ramadan. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana yawaita azumi cikin wannan wata na Sha'ban. Har aka mishi tambaya, me yasa kake yawaita azumi cikin wannan wata na Sha'ban? Ya ce domin wata ne da Allah yake haurawa da ayyukan bayi na shekara guda, ya gafarta wa bayi waɗanda suka cancanci a gafarta musu. Saboda haka yake so Allah ya haura da aikin shi na shekara da azumi a ciki. Kuma wata ne da mutane suke rafkana, don haka yan uwa musulmi a yawaita azumi a wannan wata gwargwadon samun iko. To kamar yadda bayani ya gabata, mun taho ne cikin tawaga ta shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bidi'a wa Iqamatis Sunna JIBWIS Nigeria ta ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Dr. Imam Ashek Abdullahi Bala Lau Hafizahullah, wanda muke wa laƙani da Umar ɗan Abdulaziz na wannan zamanin, kuma jagoran ahalus sunna na Afirka ta Yamma baki ɗaya. Mun taho ne saboda mu rako shi bisa gayyata da ɗan uwa abokin aiki ya yi mana, wato ɗan agaji Anas Buhari, wato wanda aka fi wanda sarautar shi ita ce ɗan majan Jega. Anas Buhari ɗan majan Jega shine ango wanda ya ɗan uwanmu ne, abokin aikinmu ne, ɗan agaji, ya gayyato shugaba, mu kuma muka yi wa shugaba rakiya domin shaida walimar aure da Allah ya azurta shi da shi. Mu ci abincin walima, a yi addu'an fatan alkhairi, sannan a tunatar da juna hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Kuma kamar yadda muka sani, cikin wannan gayyatar akwai uban amarya kuma uban ango.
Wato ACP na Katsina State, Assistant Commissioner of Police, wato Alhaji Aliyu Abubakar Ɗangawo ko? Wanda shine Ɗangawo, wanda shine ainihin a kulliyan Jega. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka.
Amin.
Kamar yadda bayani ya gabata kuma, babban malaminmu, mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na ƙasa baki ɗaya, mataimaki na biyu, Sheikh Abbas Jega, yana kwance, ya je neman lafiya. Muna roƙon Allah ya dawo mana da shi cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara mishi lafiya mai albarka. Allah ya ƙara wa zuriyar shi albarka. Haka ma shugaban ƙungiya na jihar Kebbi, Sheikh Imam Aliyu Ladde Gunza, shi ma ya samu kanshi cikin neman lafiya. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya mai albarka. Allah ya tsawaita rayuwarsu, ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ya albarkaci zuriyarsu baki ɗaya. To, saboda shugabanni sun riga sun iso, zan yi amfani da takaitaccen daman da nake da shi mu tattauna akan wata matsala da ina da buƙatar ta a wannan halin da muke ciki. Kai ma kana da buƙatar ta, kuma kuna da buƙatar ta, mu ma muna da buƙatar wannan, su ma suna da buƙata. Wannan wata kyauta ce wanda ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi ɗan Mas'ud, yardan Allah ya tabbata a gare shi, sai da ya rantse da Allah wanda ba wani abin bautawa wanda ya cancanci a bauta mishi sai shi, ya ce: "Ma a'ɗallahu ata'an khairun min husni zanni billahi." Ya ce, na rantse da Allah wanda ba wanda ya cancanci a bautata mishi sai shi, ma a'ɗallahu mu'minun ata'an khairun min husni zanni billah. Allah bai taɓa bayar da kyauta wa mumini kyautar da tafi alkhairi fiye da Allah ya baka kyautan kyautatawa Allah zato ba. Kyautatawa Allah zato tana da amfani. Idan arziki kake nema, ka kyautatawa Allah zaton zai baka arzikin, to kuwa zai baka. In lafiya kake nema, ka kyautatawa Allah zaton zai baka lafiyar, to kuwa zai baka. In girma kake nema, wani matsayi, ka kyautata wa Allah zaton zai baka girman, to kuwa lallai zai baka. Kai, duk wani abin da kake nema na duniyan nan da lahira, neman gafarar Allah, baka samun shi sai kana kyautatawa Allah zato. Kyautatawa Allah zato yana daga cikin abin da ainihin annabawa da manzannin Allah da sauran salihan bayi ya zamanto musu madogara na samun cin nasarar abin da Allah ya aiko su don su yi. Mu dubi Annabi Musa ɗan Imrana, alaihi salatu wassalam, lokacin da Fir'auna ya yi gayya birni da ƙauye a zo a yi ma ainihin musulmi.